Gidan rediyon jihar Kano na hukumar rediyo ta jiha a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare, sannan mu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirinmu na Gaishe Ku Mazaje. Domin bunƙasa al'adun Hausa da raya al'adun Malam Bahaushe, muke gabatar da wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, wanda hukumar gidan rediyon jihar Kano ta ɗauki gaɓararka mai sauraro ƙarƙashin jagorancin manajan darakta kuma madugu uban tafiya Gali Sadiq, da mai kula da shirin shugaban sashen shirye-shirye na Gudaji. Muna tare da ɗan uwa abokin aiki Kamal Sharif Lawal Adam a tashar mu ta FM. To tare da taimakawar injiniyoyinmu da muke tare da su a nan gidan Bello Ɗandago da kuma babbar tashar mu ta Jogana AM. Idan mai sauraro yana biye da mu tun safe, za ku ji muna sanar muku za mu kawo muku yadda aka gudanar da gangamin mafarauta a unguwar Gwangwaza babban ɗaki tare da kiɗan Sunusi Mai Rumfa, ɗan mutanen Yada Kwari mai kiɗan gangi. Wanda kuma idan mai sauraro yana biye da mu tun safe, kamar yadda muka faɗa a cikin shirin, za mu ba mai sauraro dama kai tsaye ya shigo a cikin lambar shirin Gaishe Ku Mazaje da kuma karɓar saƙonni, wadda lambar ita ce 07030180363. Za a ji kirarin wasu daga cikin mafarauta da suka halarci wannan gangami. Za a ji kirarin Audu Galadima Man Gyaɗa da irin kirarin su Alhaji Ɗan Jummai unguwar Gaya na Badawa, da irin kirarin kawuwan mutan Tarauni, da kirarin Hamisu Tanga ƙofar Ɗan Agundi, da kirarin Ahalan Sharu Ɗan Zare na Zage, hadda kirarin Alhaji Balaraba Ilan, da kuma kirarin wato Jibrin ɗan mutanen Soron Ɗinki, da dakta wato na Umar Yar Gusau, amma da Imamu ɗan mutanen Adakawa, da kuma Adananu ɗan gidan Kiciciya da ke unguwar Ƙofar Na'isa. Kai mazan fa da yawa fa, da ma waɗanda ba mu samu damar ɗaukan kirarin nasu ba, har da irin su Dawa Nura Mushan da su Sani Ofisa ya da Kwari da su Dawa Onini. Da jarumi ɗan mutanen Durumin Iya. To a madadin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, muna miƙa ta'aziyar rasuwar mahaifiyar Auwalu Lado, wanda Allah ya mata rasuwa, kuma a ranar 7 za a yi addu'a a gidan marigayi Mai Dawa Badamasi da ke Shakara. Wato Auwalu Lado ya jima yana ba da gudunmowa a wannan harka ta mafarauta. An yi yawo jiha-jiha kudancin Najeriya duk tare da su Sarkin Dawa Lukumanu suke yawon farautar tasu. Da fatan Allah ya ci kan hajiya, Allah ya gafarta mata, in tamu ta zo Allah isa mu cika da imani. Kuma wannan saƙo ya riske mu ne daga wajen sarkin yaƙin Fanshekara kuma Mai Dawa Lukumanu, da fatan Allah ya ji kan hajiya. Haka zalika, kamar yadda saƙo ya riske mu a cikin wannan shiri daga Mai Dawa Ɓaleru Farawa, wanda ya turo mana saƙon Muntari Yusuf Sarkin Farawa, wanda ma'abocin sauraron wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje ne, kuma zai aurar da ‘'yarsa Nafisa Muntari da angonta, wato zai aurar da ‘'ya'ya da Basira Muntari Sarki. Muna taya shi murna, Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya ranar Asabar kenan ƙarfe 11 na safe ƙofar gidan Muntari Saraki. Da fatan Allah ya sa a yi taro lafiya tare da kiɗan da za a yi na mafarauta. Kuma haka zalika shi ma Abbati ɗan mutanen ƙofar Mazugal gidan Alhaji Garba Taɓare, in aka ce Garba Taɓare da ke mazaunar Abbatuwa kenan, shi ma saƙo ya riske mu na Alhaji Nasiru Salisu daga Jaba, inda shi ma zai aurar da Ummul Khairu Nasiru daga Jaba da angonta Usman A Baba Zubairu. Ummul Khairu kuma ma'abociyar sauraron wannan shiri na gaishe kuma zaje ne, wanda shi ma za a yi a ranar Lahadi ƙarfe 10:30 na safe ƙofar gidan Nasiru daga Jaba. Za a haɗu layin Mustapha mai unguwa, kuma a ɗaura aure a ƙofar gidan Alhaji Nasiru daga Jaba. Wanda wannan saƙo ya riske mu ne daga Abbati mai dawa da Maniru dawa ɗan mutanen Adakawa, Allah ji kan ɗan Liti mai dawa da kuma Miko Duna da kuma ɗan Habu daga Jaba mai goro. Da fatan shi ma Allah isa a yi taro lafiya a gama lafiya. Kuma ina fatan mai sauraro zai gyara zama domin ya ji wadda wannan shiri zai kasance. Haka zalika akwai dakta, wato dakta da yake a makarantar Kano Poly, Dr. Muhammad Umar Kibiya, ma'abocin sauraron wannan shiri na gaishe kuma zaje ne, kuma makon da ya gabata wato shi ma ya aurar da ‘yarsa, ya aurar da ‘yarsa Ummu Salama, kuma da fatan an yi taro lafiya an gama lafiya, Allah ya sanya alheri. Wanda ɗaliban wannan makaranta musamman masu karantar sashen nazarin koyon aikin jarida suna alfahari da shi. Muna fatan lakcarori za a yi halayya irin na Dr. Muhammad Kibiya. Ina fatan mai sauraro zai biyo ni ya ji yadda wannan shiri zai kasance. Daga bisani za mu ƙara karanto lambar domin mu fara karɓar saƙonni da kuma daga waya.
Nan daga ‘'ya'yana sai ƙannena sai kuma yayyuna. To kuma me
Gida ba za a bari ba ka san.
Gado girman ɗa.
Kowa ibar gida kuna san shi ma gidansu ya ƙyale shi ba. Ko yanzu ai kana da magada gida ba.
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi, gado girman ɗa.
To masu sauraro, kun ji bayanin Audu Mangyaɗa, ya ce nan fa daga manya sai yara amma.
Ba. Arzikan awwal ya gaura in dai ƙwace ƙwace ku ko kun sauko.
Wannan kiɗan.
Kowa da gangara sai gwari.
Wannan kiɗan da kake yi yanzu. Ita nasarar ai an ci ta kuma an same ta kuma an yi ta kuma a gama lafiya.
Ana ma cikin ta.
Wannan kiɗan da kake yi yanzu na mai nasara Madugu. Da kai an ce ka zo nan gun ba za ka zo ba kai ba.
Wallahi an ce zo ba zan zo ba. Na san ƙarshe ta zan koma ba gankin.
Kuma ba kaka a nan ba? To nasarar da muka ci kenan.
Kun gyara duniya aiko ta yi daɗi.
Nasara Madugu.
Na ga zaman ya yi daidai.
Daidai wa daida.
Ga Alhaji ɗan Jummai unguwar Gaya. Ga buzu na tefa karya karafa kuma. Ga Audu man gyaɗa ya zauna kuma.
Ba ka barci.
Ga ya'u na bakin boda ya zo.
Shi ma ya zo.
Lallai abun kirki ne fa.
Shi ma ya zo.
Amma in tambaye ka domin manzo fa.
Ya haka ya za kana ji.
Abin da nake so da kai fa.
Nasara Madugu.
Hadda ba ta hana na ce a ɗau Ƙur'ani ba. Ko an karance shi akwai tilawa na ce ana komawa baya.
Idan ana yi bayan sai mu ga gyaran da muka yi ya ɓaci.
Mai nasara Madugu.
A ɗora gaba yanzu, ɗora wadda muke yi yanzu sai mu ɗora gaba inda halin mu ɗora gaba, don in ba hali mu haƙura haka. Ai mun yi abin da muka yi.
Madugu uban tafiya. Mai nasara.
To masu sauraro, kun Kun ji yadda ake wa Audu Man Gyaɗa taken marigayi ɗan Asabe Dogari bawan sarki. Taken mai nasara Madugu gashi nan yanzu kuma ya juya kan kiɗan tsohuwa mai kinibibi. Wasu kuma su ce kada Allah ya ji kanta, wasu su ce kyaci gidanku. To wannan tsohuwa ta ga ta kanta. Lambar dai da za a turo da saƙo da kuma bugo waya ita ce 07030180363.
Kyautai kowa ya zama gwani ne ɗan bura uba.
07030180363.
Kowa kuma hawa yake yanzu. Kowa hawa yake yi yanzu. Duniya ta gyaru.
A lokacin ku ba wani zance na banza.
Hular saki.
Arzikan baban yanga ɗan idi. Allah cikan na gaje da gaje ya gaura.
Na Alhaji Ado.
Kowa ya tafi sala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kuma salamu rahmatullah.
Yawa, barkanmu da daidai wannan lokaci, wane ne akan layi?
Sunana Rabi mai biredi Yalwa bakin rijiya.
Rabi me?
Rabi mai biredi Yalwa bakin rijiya.
To, ga ka a cikin wannan shiri na gaishe ku mazaje.
Wallahi wannan shiri yana ƙayatar da mu kuma muna jin daɗin sa sosai da sosai wallahi. Ina gaishe da sarkin dawan mu. Ina gaishe da Malam Yaya sarkin dawa.
Na.
Ɗan gidan marigayi Ibrahim mai kare.
To, masha Allah.
Na gode, Rabi mai biredi Yalwa bakin rijiya.
To, madalla.
Yanzu bai yadda ita ba.
Ai ni ba na ga hula a kaina ko ba baka bace a kaina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, fatan alkhairi a gare ku.
Aminu alaikum salam, mu ma mune ma.
Gaskiya ne, wato wannan bawan Allah dama lallai kam yayi suna ya shahara. To a misali shi wannan bawan Allah yana tara yara ne yana ba su maganin wukake ko kuwa a'a ina ba da iya taimakonsa ne, saboda gaskiya ne sunansa ya bayyana a duniya.
Shi wa?
Audu Man Gyaɗa.
Audu Galadima na bawan sarki kenan.
Yawwa, baka bacci, gaskiya ne sarki, Allah ya dafa masa. Suna na Ibrahim a yanka da ke garin Zawaciki, muna tare da ku, muna jin sa yana bayani, gaskiya ne, Allah ya tsare, Allah ya tsare gaba da baya. Kuma suna na Ibrahim, mu ma muna nan tare da shi, muna neman a bamu wani dafa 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 miyo wato wanda za mu kare kan mutum daga lokacin siyasa yayi. Ku tashi lafiya.
To ga ka ga sarkin dawar takunan Ahmadu Kura, sai a je a nema. To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yaro baya wayo.
To yanzu fa Lado, wato kamar yadda muka ga sakonsa shi ma yana wa Sunusi mai rumfa fatan alkhairi, sako daga Lado na Lawan Eskila. Yanzu kuma wato mai rumfa ya fara taɓo kawuwan mutan Tarauni.
Kai yaro.
Kada Allah ji kanki. Alhaji kan shingen birni na Alhaji Ado Bayero. Tsohuwa mai kini bibi. Sa'un na bara.
In ka ga mu yarka gudu dan fatar wannan kai.
Sa'un na bara sai ka ce yanzu ta taka.
Ya karan a jahama. Ni ba wa ya karan a jahama.
Da aka yi ba a yi ba ba za a yi ba.
Komai nisan
Tambaye ka domin manzo ba.
Komai nisan gari akwai na gabansa.
Goyon duna uban dunoni garin malan gida idan na ɗauka ba. Goyon adama jikan Musa.
Ni ban darji mutanen gwaran koyo koyo.
Wanda magani wuya.
Allah jikan kwaran na ce na bintar balki a gaura.
Sai Saliku mai da wannan koma sheka.
Bagon ili.
Sai Saliku mai da wannan koma.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Yawwa, barkanmu da shigowa a daidai wannan lokaci.
Alhaji Abdulkadir, barka da dare.
Yawwa, barka da dare, wane ne akan layi?
Sunana Yusuf Saraki Fage.
To Yusuf Saraki, sannu da ƙoƙari, an samu layi. Ka kirawo ya kai sau nawa ne?
Wallahi na kira kai sau 5.
To masha Allah.
Wallahi muna jin daɗin wannan shiri sosai da sosai. Mutane da yawa in mun haɗu da su wallahi suna so a miƙa musu godiya da yadda ake tafiyar da wannan shiri wallahi.
To masha Allah.
Wallahi muna jin daɗin shiri.
Ya su sarki Ronald Fage?
Sarki Ronald sarkin ado yana nan.
Ɗan ɗararas ɗin ji Shagari da nefa ba?
Gashi can ɗazuri na hange shi na gashi can yana gashi can ma yana ta kumbure kumbure dai.
To ban dai san me yake nufi ba dai.
To ko sauraron shirin yake?
Saurari yake yi.
To masha Allah, mune masa fatan alkhairi.
Madalla, madalla.
Yau.
Na ba su shaye-shayen wofi na banza. Na san ku ba giya ba ƙwaya ba.
Ai babu, a gaya wa matasa sanyi ya zo banda gandan wanka.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne akan layi?
Barka da dare Abdulkadir, kana magana da abban gidan kwari sharaɗa bakanike.
To Allah buɗa abba.
Allah buɗa Abdulkadir, ya aiki?
Alhamdulillah, ya mai dawan naku mai kuɗi?
Wallahi yana da lafiya. Muna jin daɗin wannan shiri da fatan Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma ina miƙa ta'aziyya ga waɗanda suka mutu, iyayenmu da kakanninmu, kamar irin su na gaji bawan sarki. Sarki ɗan Juma sharaɗa. Su murgaye Alhaji Hanzana ya tura tura man Sani. Da fatan Allah ya ƙara.
Matattun dai da yawa.
Wallahi tallahi Allah ya ƙara ubalar dina lafiya, Allah ya ƙara sarki na ƙara lafiya.
Amin.
Masha Allah, Allah ya tashe ku lafiya.
To muna godiya.
Wani ya sani, wani sai dai labari, mu ne jiya, mu ne shekaran jiya.
Wallahi ya una bakin boda.
Ni a jiya ba waziri ko yau ko yanzu.
To kun fara jin kirarin ya'u na bakin boda.
Ni ne ban daraja damar tsari ko yau ko yanzu wallahi. Ni mai ta gaba da manya a gaba ni.
Wa alaikum salam, barkanmu da dare, wane ne akan layi?
Sunana Usman Maidoki daga Soron Ɗinki.
To Usman, kana cikin wannan shiri na gaishe kuma zaje.
Ina kowa fatan alheri, wannan taro Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin.
Ina miƙa fatan alheri ga duk wanda ya zo wannan taron. Mu Allah bai nufa mun zo ba saboda mun tafi ɗaurin aure.
Ni a jiya tsari ko yau ko yanzu a bakin boda.
Allah ina miƙa fatan alheri.
To muna godiya Usman Mai Doki. Allah ya ji kan abokin tafiyar naka kenan Bashir Yamuni.
Eh, amin, na gode, na
Allah ji kan maza Allah.
To madalla.
Mana sai dan banza, ni ba kwan yalle, ni ba kwan sabga dan yawo ko yau ko yanzu wallahi.
Sabga dan yawo.
Ai ko magani ko ya ni a jiya a wani ko yau ko yanzu wallahi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, barkanmu da daidai wannan lokaci, wane ne akan layi?
Abdulkadir Sani.
Na.
Barka da dare, barka da ƙoƙari.
Yawa, barkanmu dai.
Ni ko suna na Dan Ladi mai face bakin tsohuwar kasuwa Gubuci.
Gubuci.
Ƙaramar hukumar Karfa a jihar Kaduna.
Ga mutanen Kaduna.
Lafiya kalau suke, Abdulkadir.
To masha Allah. Ana sauraron wannan shiri kenan a nan yankin sosai.
Sauraron wannan shiri ƙwarai da gaske a koda yaushe. Kuma ina jin daɗi ƙwarai da gaske da ake gabatar da shirin, musamman yadda ya yi haɗa kawunan musamman su waɗannan
Mafarauta.
Kenan mazajen jiya mafarauta da sauransu. Ya wayan musu da kai da kuma ke kara ma juna sani. Gaskiya kuma na matuƙar muku fata da kai ƙwarai da gaske, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga yayana na kaina, sarkin dawan garin Gubuci, wato Idi. Na san shi ma yanzu haka yana tare da kuna, mashi fatan alkhairi da sauran mazaji wata mafarauta na garin Gubuci.
To muna godiya, kai ma dai mafaraucin ne. Salamu alaikum. Ka rage sautin rediyon nan ta kusa da kai. Wa alaikum salam, wane ne akan layi?
Sunana Abdurrahman Muhammad Abbas sun kyan tallafin sarkin Kano.
To muna jin ka kai tsaye da masu sauraro.
Ina muku fatan alheri.
Mu ma mune maka.
Da wannan shirin. Wannan shi kuma zan a wannan gidan rediyo. Da ne ba ma ji, amma tun da aka sako wannan shiri kuma muke jin daɗi kuma muke bin wannan shiri. Ina muku fatan alheri. Kuma na miƙo gaisuwa ta wajen tabbatar sarkin Kano Alhaji Tijjani Abdullahi Sarki.
Na.
Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu.
Amin.
Shi wannan ɗan jarida har cikin lungu da saƙo yake shiga ne domin ya zaƙulo mana tsofaffin mafarauta da kuma wanda suka haɗa kanmu, ko kuwa ya gaji sarauta ne?
To, wannan tambaya mai bugu waya. To za a baka amsa a cikin shirinmu na tambayoyin masu sauraro da ake yi, wanda dama an tutturo da saƙo, shin Abdulkadir mafarauci ne yadda yake iya lissafo mafarauta? Eh, wannan tambaya an yi da ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Muna godiya kenken dillafadin sarkin Kano.
Alhaji.
Dan Jummai unguwa Gaya ce nake komawa.
To yanzu kuma an juyo kan Alhaji Dan Jummai unguwar Gaya.
Umar kai marokin baki na.
Salamu alaikum.
Yaushe rabon maza su gana da maza.
Hello?
Alhaji man da dai.
Yawa, muna jin ka.
Kake shigewa.
Kana magana da Abba.
Kyautan mashin.
Abba daga ina?
Daga Ƙofar Dawanau.
To Abba, ya mutanen Ƙofar Dawanau, ya su wato mai dawa naku?
Suna nan wallahi, sai kuma mai kare ta Abba Zurgu, su Sadin Arziki. In ka ɗin shi kuma su Shindo, su muna tare da su lafiya.
Allah ya kara masa lafiya.
Lafiya da wallahi.
To muna
Yau da sai.
To masha Allah.
Muna jin daɗin wannan shirin saboda mu masu son al'adu ne na gargajiya da ana zuga maza ana fitar da ta daji da yawa.
Ko da hannu kama ake bayana.
To muna godiya.
Ko yan da ne kai ba.
Ka gaskiya ke, ka ji gaskiya ke wallahi. Yaro, ka ji gaskiya ke wallahi.
Da ku abincin
Ba sanda ba don ba sanda wallahi don uban mutum.
Ba sai da ice ba. Duka
Ni ka tanga sabo, ni ka tanga sabo wallahi.
To fa kun ji Sunusu mai rumfa yana duka ba sai da itace ba. Ni kaina abin ya bani mamaki, sai na ga Alhaji Dan Jummai unguwar Gaya ya buga hannunsa a ƙasa, ya daki dutse ya tarwatse. Ni ce to hannu sai ka ce guduma, iko sai rabbani.
Kai mai rumfa. Ina ta daɗi wallahi. Kowa zama kai, kowa mai dawa ne dan batar wannan kai. Ni ba da kashi annan sarki wallahi.
Alhaji kuma kai. Tambaye ka domin manzo ba.
Wanda gudu kawwa ta gudu gudu ba
Na nemi mai dawa.
Wa alaikum salam, wane ne akan layi?
Kana tare da Umar Ibrahim Adam Karaye, kuma Marafan Bardan Karaye.
Na'am Umar Marafa.
So a gaskiya muna jin daɗin kasancewa da wannan shirin a duk ranar Litinin. Muna jin daɗi da ƙoƙarin da kake na zagayawa sassan faɗin ƙasar nan da jihar nan, duk inda ake abu na mafarauta. Za ka zagaya, za ka je domin mu jin daɗin mu. To gaskiya muna jin daɗi kuma muna kare ma fatan alkai.
To muna godiya Marafan Karaye.
Muna godiya matuƙa matuƙa, Allah saka ma da alkai.
Madalla.
Wuya liman ka taku dan batar wannan kai. Wuya a diga miya Allah jikan lubudi wallahi. Ni ba da kashi karan dan juma. Ni ba da kashi karan sabon zango. Kowa ya karo zai faɗi wallahi.
Uban Jalala ya kwanta
Ni amana ado, ni amana kura.
Shawaran Nura.
To wannan kuma Alhaji Batilla ya ce gaskiya mun ji daɗin taro da aka yi mako 2 da ya wuce na Laraba, wanda aka gudanar na ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya a gidan agogo ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiya Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo, da inda aka haɗu da shi tsohon shugaban ƙungiya wato Alhaji Usman Alaska. Zama ya yi kyau, muna fatan wannan Laraba da za a gudanar mafarauta a fito sosai don ƙara haɗin kai. To muna godiya da wannan saƙo Bacille.
Na ce da kai ya kwanta dama.
In kalo da su ba daɗi. Kai kalo da su gane kai kalo da
Arzikan sarki dan Juma Sharada.
Kashin wuya gagara karnuka. Kashin wuya.
To yanzu fa Hamisu Tanga ake taɓowa ƙofar ɗan Agundi. Gashi nan ana taken marigayi ɗan Juman Sharaɗa, ƙashin wuya gagar karnuka.
Karan malam masi na Badawa. Koyan na hawa ne na ce madalla ba. Titin mota ba a tsallaka ka na ce sai an waigo.
Ai sai dai ma duba. Titin mota ba tsallaka ka sai an duba.
Gatan Tijjani Lubudi kuma. Amma ne kira yana shakka ba, ko komawa gida kake shakka ne ba.
Alaikum. Salamu alaikum. To gashi nan saƙonnan karo suke da daga wayar ma abin ya gagara. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah dai buɗe Malam Abdulkadir.
Yawa, buɗin Allah daɗi.
Allah ya buɗe mana da alkhairi.
Haka na ji kuna faɗa ku mafarautan, buɗin Allah daɗi, buɗin ƙato wahala ko?
Idan ai sai dai fata alkhairi ga mafarautan kawai.
Wane ne to akan layi?
Alhaji Kabiru Mama babban saura Faki.
Na'am, ya mutanen Faki?
Lafiya lau, ɗazu da na ji an sawo kawon mutan Tarauni. Wallahi sai na ji hankali na ya tashi.
Katti an tuno Awwalu.
Saboda Awwalu amini na ne nan gun da nake zaunan nan yanzu, wallahi Awwalu mun zauna mun yi fira da shi ta kai ta fiye da awa 2 saboda ya zo ya ziyarce ni.
Ce ma jigo uban tafiya ne shi ma.
Nan kuma dai Allah ya sai ikon sa, kanina Shehu Baban Buzu kanina ne. Babban yaron sa na jikinsa Shehu Baban Buzu.
Na Tarauni.
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
To, jama'a da yawa dai.
Jin Awal, Allah ya gafarta wa Awwalu.
Amin.
Kuma ya kamata Malam Abdulkadir kauraye mu ma na kusa da mu nan irin su Ɗanladi Safaya ɗan Gora.
Kana ɗan Gora Safaya.
Eh, irin su Ɗanladi Goje bakin Kanwa. Irin su Basir Baban Dinga. Irin su Sula'anu ɗan Sohiya. Ya kamata Malam Abdulkadir a rinka taɓa mana su.
To ka san abin da yawa yanzu, har yanzu fa ba a taɓo ma mafarautan ba, kawai ana yi ne abin da yawa.
Wannan shiri naku Allah ya ƙara taimakawa.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi daga Alhaji Kabiru Muhammad Babba Saura Faki.
To muna godiya.
Kashin wuya ga
Iyakacin waƙar yaro kanji in ya tafi uban.
To yanzu kuma wannan makaɗi Sunusi Mai Rumfa an gangara wajen Sharu Ahalan ɗan mutanen Zage.
Na tafi sai na dawo.
Hanya sai mun dawo, ai ba kai kaɗai ba ne.
Mu gangara cikin kuma Zage fa.
Abokan tafiya.
Gatan magajilo ɗan gwanki, Allah shi kansa ya kwanta dama. Goyon Isiyaku ne kai, wanne ragumi fa sai da aka ala Kaduna. Arzikan Sharifi ya gaura.
Aka ce salam, fatan alkhairi a gare ku, sako daga Jamilu da Hauwa 'ya'yan Balawan zan marmara da ke gayan jihar Kano.
Burin kare mai barna.
Salam, dan Allah ka turo mana lambar shirin gaishe kuma zaje. Lambar dai ita ce 07030180363.
Allah ci kansa man sagan shari'a gaura.
Salam daga Iluwa Kawa, a gaida kawuwan Tarauni. To Iluwa, ka ji saƙonka.
Sai mun zo mun taye zuwa, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin, Sharu ɗan mutanen Zage.
Babban su ne ƙaramin su.
Salamu alaikum.
Ni babban su.
Wa alaikum salam. Yawa, barkanmu da dare, wane ne akan layi?
Awa ganjare ta ba daidai ba.
Kana magana da Sani Ofisa ya da Kori mai kula da shari'ar ƙungiyar mafarauta ta Kano.
To ya shari'ar ƙungiyar mafarautan jihar Kano take tafiya tunda ka riga ka bugo ka fasa kanka?
Alhamdulillah, abin da nake so na ƙara jan hankalin mafarauta na birni da ƙauye shine haɗin kai a wannan lokaci yake da buƙata, lokacin siyasa ya zo.
San ni ne sai dai
A kowace jam'iyya kake ciki, mafarauci ɗan uwanka ne, abokin taimakekeniyarka ne. Ba ma son rigima ta haɗa ka da ɗan uwanka mafarauci akan wata siyasa da kake ɓangaranci. A kamar abin da muke gaya wa kowa da kowa kenan idan mun zo taron ƙungiyar mafarauta. Ina yin amfani da wannan dama na ƙara jan hankalin mafarauta na Kano da ma na wajen Kano. Da Allah ya kiyaye da wannan abubuwan da suke faruwa na tahowar siyasa a Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Mafarauci an san shi da ladabi da ɗa'a. Kada ka zama
Ku duka kura nan
a lokacin siyasa. Zame don me ake kuke ce masa ne? Yan maraba da daba ko? Muna wa kowa da kowa fatan alheri.
Da fatan za mu wayi gari lafiya.
To muna godiya Sani Ofisa, Allah idafa.
Na ta aikwata ƙwace shi ta.
Madalla. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wane ne akan layi?
Ala Abdulkadir, barka da dare.
Yawa, barkanmu da dare.
Yawa, suna na Bala Hamza Marmara Gari, kuma na kiran ka da karamar hukumar Gaya ta nan jihar Kano.
Kowa ya jinkiri aya babu shi.
Alhamdulillah.
Karin dan jora ni kura ba kura ne ba kan
Malam Abdulkadir, da ka san yadda ake cikin rediyoyi da abin zai baka mamaki. Wallahi yanzu ka da rediyo sai ka da mutum 30 a gindin ta kai ake sauraro.
To masha Allah.
Musamman shirin nan gaskiya a gidan rediyon Kano ya karɓi jihohin nan wajen guda bakwai da ake sauraron rediyo Kano, musamman kusa da kusa ɗin nan ba inda ba a sauraron shirin nan a cika gindin rediyo. To shine muke kira ga musamman 'yan kasuwa da 'yan siyasan nan na yanzu da siyasa ta zo gab.
Jihar Kaduna Allah
ya kamata ya zama da cewa su ɗau nauyin shirin nan saboda muhimmancinsa. Yawa, muna kira dai ga su kansu 'yan siyasar mu da kuma masu hannu da shuni dai ya zama da cewa 'yan kasuwa ya kamata su karɓi nauyin shirin nan.
To muna godiya Bala Wanzan.
Yawa, mutane da suke
Ni ga kudu, ni ga arewa, ni sawun kura shazaki.
Karamar hukumar Gaya, Malam Abdulkadir.
To ai mako 3 da ya wuce da a gidan Alhaji Ali Kwara mun haɗu da mutanen ku na Gaya kuma an sa su.
Maya da maiya.
Ubangiji Allah ya saka da alheri, Bala Wanzan Marmara Gaya na gode.
Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Shekara 1000 sai kirya, sai wanda ya sha kirya so uku. Bismillahi bismillahi kurum dukum qaulu dukum. Mala'iku ku jangon jangon. Wanda yau sai dai wata rana, wata rana ma sai dai a darin salamu. Bismillahi gari da masu ido an ba makawan sarki.
To.
Ya hau makawan doki ya ganni bai iya ce mini komai ba.
Wannan haka yake a halin.
Sai dai wata rana, wata rana ma sai dai a darin salamu.
To salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne akan layi?
To ubangiji sana'an nan ne.
Wa kenan?
Alhaji Talha a Jakar Bidu Tsamai a karamar hukumar Kubo a nan jihar Kaduna.
To ga bazazzagi ya shigo cikin Kanawa zai ci alfarmar Kanawa.
Alhamdulillah, gaskiya muna nan tare muna sauraron wannan shiri gaskiya. Domin kamar inda magabaci ya magana nan, wallahi ko ina yanzu ana sauraron wannan shiri.
Rasulun mu nan fuskon azizun alaihi
Haka muna yi ma kamfanoni gaskiyar lamari da kuma 'yan kasuwa da suka ɗauki wannan nauyin wannan shiri. Dan mai talla shi ke da riba. Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma ƙwarai da gaske dan tambaya ta nema da zan yi shine, shin kauraye na ƙasar Kano ne kawai ake kiran su gidajen rediyo, ko a'a da kauraye irin namu na nan zage zage wanda su Kanawan sun san da su kamar su Kaura Bodo?
To ai wannan shirin na gaishe kuma zaje ya sha tattaunawa da ɗan ƙuli baban Duna na nan Zaria da Sarki Falalu na ƙofar Jatau da ɗan Malam. Ka san su a Zaria?
Eh, na san su gaskiya, da sunan Dutsen Wai da Sufan Bego duk muna da kauraye wanda
Ni mai rumfa. Ni tsohon doki da cin hatsi.
To kuma wannan shiri ma a baya ya tattauna, ya zo har garin Farakwai.
Wannan fara bai.
Kwana Farakwai, yawwa. To.
Ni tuntuɓan kashi ba zafi sai ɓacin rai na musu tanga.
To shikenan, muna godiya.
Dangare sai bango. Ni tsohon zaure ko ka danna mai gari ba komai.
To fa tsohon zaure ko ya danna mai gari ba komai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Kana tare da Salisu na Lanja da ke mulkiyar karamar hukumar Ɗanbatta.
Wajen su Sarki Ahmad, su Sarkin Dawa Jallo.
Eh.
A gurguje to, jama'ar da yawa.
Eh, da farko dai fatan alheri da dukkan waɗanda ke saurare wannan shirin. A gare mu gaba ɗaya saboda irin iya ƙayatar da mu. Kullum na saurara shirin nan, amma in na kira waya ba ta shigowa. Sai yau na yi sa'a.
Abin rabo ne.
Gaskiya ne, to yau gaskiya na yi farin ciki sosai.
To muna godiya, Allah ya bar zumunci. Salamu alaikum.
Yaro hanji ɗan durin kwa in ya
Yawa, barkanmu da dare, wane ne akan layi?
Barka da dare, kana magana da Hallar ɗan kirki ɗan mutanen Ƙofar Na'isa.
To wajen su mai dawa a Umar MT kenan.
Kwarai kuwa.
Wajen su kiciciya.
Akwai wani mai dawa da zan ma tambaya a Ƙofar Na'isa. Ka ji tarihinsa ne wanda ake cewa da Kadir Kwanda?
Kai ka kai ka kai Kadir Kwanda, ina da tarihinsa.
To a ɗan ba mai sauraro ko da na rabin minti ne.
To ai tarihin nasa gaskiya yana da tsayi. Ko ba haka ba? Saboda mu ba mu rayuwa da shi ba, amma iyayenmu da yayyenmu sun yi rayuwa da shi. Ko ba haka ba? Kawai dai mu mun riga mun yi rayuwa da shi, ba mun riga mun taso ne mun tarar da shi kawai a unguwa yana rayuwa da iyayenmu. Tsakaninmu da shi kawai sai dai girmamawa.
To shi kenan, yana raye ko kwa baya raye?
A yana raye, da koran nan mun gaisa da shi wallahi.
To wannan shiri yana masa fatan alheri.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Da shi da su Salisu Barista.
Yawwa.
Madalla. To yanzu kuma mai rumfa yana taɓo wato ba'are ɗan mutanen Majiri na Isa Duna na Abande mai bataliya.
Komai hasken farin wata fa dare abun tsoro ne. Komai hasken farin wata dare abun tsoro ne. Ni ba da kashi karen Alhaji Dila, ni ba da kashi karen Alhaji Dila, Allah ya da mana da shi lafiya.
Dila na magaji aika ke
Mu na Mariri masu kokara ɗaiɗai, mu na Mariri masu kokara ɗaiɗai.
Ko ta magani wuya ba daɗi.
Goyon Dila na magaji, alkawo shi lafiya don manzo gida. Karen Ale Shaibu a bakin shara, ni ba da kashi karen Isa Duna. Allah ya ji kan bakin dila a Kureke, Allah ya ji kan Ale Basiru Magadawa. Ni ba da kashi karen Balan Sula mai nama, Allah ya ji kan ɗan kishiya, Allah ya ji kan Baba Auta a yanka zare. Ina bala ƙarfi, mun kyauta da rabbana da yake so fa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alƙadir Salisu, barka da aiki.
Yawa, barkanmu da daidai wannan lokaci. Salamu alaikum. To masu sauraro, a daidai wannan lokaci da ake sauraron wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, muna tare da shugaban ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya ta jihar Kano, Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo. Shugaban ƙungiya, da farko me za a iya cewa masu sauraro a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje?
Da farko dai ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa wannan lokaci da Allah ya kawo. Kuma a madadina da shugabannin ƙungiya da dukkan mai ruwa da tsaki wannan ƙungiya, muna yan uwa ban gajiyar taro da aka soma Laraba wancan da ta wuce, da fatan kwaje gida lafiya.
Madalla.
Haka kuma wannan Laraba ta jibi za mu ci gaba da taro da aka saba a nan gidan agogo kamar yadda aka saba.
To wani irin ci gaba aka samu
Sanar da mutane insha Allah.
Duba da kusan wata 3 kenan da ɗauke wannan taro da kuka yi sakamakon ruwan damuna da ya ringa saukowa, kun yi duba akan yanayin mafarauta da suke tasowa, wasu daga ƙananan hukumomi, wasu kuma daga cikin birni. A wannan mako 2 da suka gabata kuka gudanar da taro, wani irin ci gaba kuka ga an samu na fara gudanar da wannan taro?
To ai ci gaba, an samu ci gaba matuƙa, mutane an ansa kira fiye da yadda ake tsammani. Shi yasa muka ce wannan kar ma ƙara sanar da mutane. Illa dai akwai nasiha da zan yi da jan hankali. Muna cikin yanayi na harkar gabatar zaɓuɓɓuka, abubuwan da muka yi ta faɗa a baya shi zan ƙara jaddadawa. Siyasan nan kowa ya ra'ayinsa, sannan kuma mu so junanmu. Kada dalilin wani mai siyasa wani ya ɓata da junanmu. A yi duk abin da za a yi lafiya a gama lafiya. Banda ɗaukan makamai ana tafiya a yi ta abubuwa marasa daɗi. Ya kamata jama'a mu kowa ya san cewa nan zamani fa ya wuce.
Na'am.
Muna kira kowa zama mutumin arziki, mutumin kirki, kada a samu mutum a wani abu da ya saba.
Doka. Wannan shi nasiha da zan yi, da fatan Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya, Allah ya cikan magabatanmu da suka asasa wannan abu, da fatan Allah ta'ala ya sa suna cikin aljannatul firdausi.
Amin. Amin.
Kuma Allah mana kyakkyawan ƙarshe albarkacin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya matuƙa da wannan rediyo ta Kano, uwa maba da mama, da suke wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, wanda muna nan in Allah za mu ta ƙoƙarin yadda in Allah ya mu a matsayin mu na ƙungiya, ko mu nemi wasu wanda za su rinka ɗaukar nauyin shirin nan in Allah ya.
To Allah ya tabbatar.
Godiya matuƙa da gaske.
Amin, muna godiya.
Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Amin. To madalla, muna godiya. Masu sauraro, kun ji bayanin shugaban ƙungiyar mafarauta ta jihar Kano ta zaman lafiya, Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo. Yanzu kuma Sunusi Mai Rumfa ya jiyo kan Adnanu dan mutanen Ƙofar Na'isa.
Dakaci, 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 ka saurara mun mai rumfa. Ni gurgun doki. Ni ba da kaji karen malam lawan na koma bun kure.
Wato Alhaji Ilan yake taɓowa kenan.
Koma Kabin Hausa.
Bayan ya taɓo shi za kuma a ji kirarin Adnanu.
Ni ba da kaji karen Alhaji Shehu in na koma na Ibawa. Ba na amana sai malele siniya in na koma na Ibawa.
Na Ibawa. Ba na Ado malam ne kai.
Na Ibawa.
Na Ibawa na ce idan na sauka na ji.
Ni ba da kaji karen yi da kan dawa. Ni yau ce mungun zuwa jiya manira in na koma.
Kan dawa dan malla ya gaura.
Nan ya ci kasuwa ya koma.
Haba gatan baban yanga dan
Ni ga abokan tafiyar. Ni gititiya ci ƙarfe. Ni ba da kaji.
To fa akwai saƙonni fa marasa maya zami da saƙonnin, ga waya kuma tana ta shigowa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, barkanmu da dare.
Dilgadar, kana magana da Isa daga nan gidan Galadi.
Isa gidan Galadi. To muna jin ka kai tsaye.
Ya muna jin daɗin wannan shirin, naji an taɓo sarkin dawan mu. Gwargaya.
Alhaji Dan Jummai.
Nan Asabe na ce a kwanta.
Kawuwa da sauran dai mutane dai wanda shirin nan ya kayatar da mu sai da sosai, muna godiya.
To muna godiya. Saƙonni nake so mu shigo da shi, to amma waya tana kira yana shigowa, saƙo yana shigowa.
Kudu da arewa duk mu ne fa.
07030180363 ita ce lambar shirin Gaishe Kuma Zaji.
Sai idan na sauka ba.
Ko yanzu ko gobe wallahi.
Gatan gama lautan gane ba.
Yanzu ko gobe na koma bun kure.
To gashi nan ya to zugan yan ƙofa ba a ba su baki sai duka a dafa amma.
Ba rago ba ne, me za a yi mai gadajiya? Ka ci maganin gafe, ka ci maganin bakatama. Ka sa ba kaman ka nake so, da namiji magajin gida. Tatu maza irin ka suke, a tunani yaki sai an yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abdulkadir Gwangwazo, barka da aiki.
Yawwa, barkanmu da dare, wane ne akan layi?
Kai tsaye kana magana da Yama Audu Dan Dishi.
Yama Audu Dan Dishi, ya su sarkin dawa Cindo?
Wallahi sarki yana nan lafiya kalau wallahi, da ta jami'a magajin baba, duk muna nan cikin koshin lafiya.
To duk muna wa kowa da kowa fatan alkhairi.
Alhamdulillah, ka sani ko yau ko gobe amana ta kai wa sarki na, sarkin dawa Lukmanu.
Sarkin yaƙin Fanshekara.
Sarkin yaƙin Fanshekara, Allah ya kara masa lafiya tare da sarki Allah buɗa daɗin duniya.
Abubakar mai mucizai.
Wallahi ko gobe amana ta kai musu wallahi.
To muna godiya ya Audu Dan Dishi.
Buzun kura barkata karnai. Ni kura mabi dare ni.
To muna godiya.
Ni toshe magangara ɓadda mashaya.
To.
To, saƙonni dai sai dai mu karanta iya wanda za mu iya. Gashi nan saƙo 3,000 da wani abin akan wannan waya. Rigima kenan. To, wanne za a karanta, wanne ne ma ba za a iya karanta ba? Wai idan mai sauraro zai ga yadda saƙo yake shigowa ko kiran wayar yana shigowa, to da sai ya gane yadda ake fama da jama'a. Amma dai sai dai godiya, dama dan ku muke masu sauraro.
Na wani ne ba sai madalla ba. Bayan Ahmadu ne kai fa.
Sai Baba Ahmadin ya ja mu da wala a Yangoje da wala a Sukuku.
To, za mu fara karanta saƙonnin. To, ai kiran shigowa yake, ya za mu yi ne ne?
Ina koma.
Salamu alaikum.
Ni ba kwan Iliya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa, barkanmu da daidai wannan lokaci.
Ubangiji ya fita.
Hello.
Muna jin ka.
Koko yana gurin baya.
Mai Jamilu Woce dan gidan sarkin da gyaran ya.
To, ya Alhaji Jamilu mai dawa gyaran ya?
Wallahi yana nan lafiya kalau. Wallahi muna tare da ku a kore shi. Ina gaishe da sarkin dawa na Baban Lami magani na Kabuwa.
To, masha Allah.
Allah ƙara kusa.
Baban Latin da na gan shi ya ɓalla wuƙa ya buga a cinyarsa a gidan marigayi Alhaji mai haƙuri, taron gidan su Dauda, har yau ban ƙara ganin sa a ido ba. Muna cigiyarsa a cikin wannan shiri. Eh, a gaya masa muna cigiyarsa a cikin wannan shiri na gaishe kuma zaje.
To, insha Allah zan gaya masa.
Eh, wukarsa tana nan a ajiye, tana nan a tarihi, mun ajiye ta.
In Allah da zai ji.
Yau to, mun gode.
Allah ka ji
To, yanzu ya fara taɓo kuma baban gida Asilla ɗan mutanen ƙofar ɗan Agundi.
Ni kaɗa karan Abdulhamidu, ni kaɗa karan ɗan Sa'id, ni kaɗa karan ɗan Marwa na ko gobe, ni kaɗa karan Shehu Zaiti. Mu muke bin dare, mu muke bin rana. Mu muke bin dare, mu muke bin rana. Wallahi tallahi sai dai in ba a sa ba, ko ina ne sai mun je wallahi.
Ko ya ma dubu ganan dan ado.
Ko gobe wallahi. Ni kaɗa karan Audu mai salati na koma tukunta wallahi.
To, wannan saƙonni a wannan waya ya za mu yi ne ne ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ga kiran mutane ga kuma waya.
Ni kaɗa karan ɗan Marwa.
Salam Abdulkadir, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kan mafarautan jihar Kano baki ɗaya. Mune wa iyayen gidanmu na birni da na ƙauye fatan alkhairi, saƙo daga Alhajin Hotoro.
Mu muke cinye kare, mu cinye mai kare wallahi, ga iyayen gidan namu.
Salam, fatan alkhairi daga ma'aikatan gidan rediyo Kano, Suwaiba Farakwai da ke Rogo, fatan alkhairi a cikin shirin gaishe kuma zaje. Salam, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya yi jagora, amin, daga Musa Noti ƙofar Mazugal.
Ina Babandi, ina Sarki Yalo. Wallahi.
Ni ma abocin sauraron wannan shiri ne, ina muku fatan alkhairi daga Muhammadu Direba Tauran jihar Jigawa.
Zai fa wallahi.
Gatan Abba Kura.
Fatan alkhairi a gare ka Abdulkadir, ina yau kowa fatan alkhairi daga da fatan zaka tashi lafiya, sako daga Umar Usaini mai dawa daɗin duniya. ‘'Ya'yan gadon maciji kenan.
Gaggawa.
Salam, barkanmu da dare, muna muku barka da wannan lokaci, muna jin daɗin wannan shiri, sako daga Abdulhadi Mota ɗan Zomo da ke jihar Jigawa.
Baya nan shi ma.
Salam, Salisu Gwangwazo, kana magana da Bala Baban Duna Sheka, ina Hamisu Tanga da Baban Buzu, na gode.
Birni ba.
Salam, wannan gida mai albarka filin mazaje yau da gobe, ina turo dubun gaisuwa mai yawa a koda yaushe.
Samari kai ma.
Wallahi sai dai in manyan namu suka
Salam, ba fa a yi sai an saba, ko an saba sai an daure. Mai dawa man gyaɗa, saƙo daga Alibos Sabuwar Gandu.
Nake amana da su.
Salam, ina muku fatan alkhairi da duk masu sauraro daga kasuwar masara Soban jihar Kaduna. To, yanzu kuma ya taɓo jibirin ɗan mutanen sauran ɗinki. Salam, ina muku fatan alkhairi, saƙo daga Ishaq Abubakar Gamji Ingawa Local Government. Salam, ina wa babban baƙonmu barka da zuwa daga mai dawa Abdul Bala Dala, maƙocin ɗan wali na bakin Dala.
Ba ka ma ka riƙe mai ƙarfi banda gadajen duka.
Salam Salisu, Allah ya saka ma da alheri, daga Ado Kantaras Allah gaba.
Da ƙarfi balle da magani har gobe na.
In ya kama sai ya karya kawai.
Salam daga ni Sunusi Ibrahim Bichi AA, ina wa man gyaɗa fatan alkhairi.
Ba. Goyon Alhaji dan mun tari.
Salam, ina muku fatan alkhairi daga Honorable Hamis Garba Darai da ke Jigawa.
Ina Umar mai dala, har kawo shi lafiya don manzo.
Salam Abdulkadir, barka da dare, ya sanyi? Kana magana da Hafiz Huda na Hamisu Tanga, Allah ya ƙara mai lafiya.
Arzikan abba ya na ce ya kwanta dama.
Shi ma ya ci kasuwa.
Salam, muna muku fatan alkhairi daga Anas Inusa da ke garin Gubuci.
Koko na ce kana shakka ne ba.
Daga ɗan Haru mai kanwa Funtuwa, jihar Katsina, ina muku fatan alkhairi, ina gaida mazaje.
Ka ci saurare da ka ji mai rumfan gaya ma kafin ka faɗa an faɗa maka.
Salam, fatan alkhairi da wannan shiri daga Shehu Garba magajin Bakar Zozo.
Wala haula wala quwwata illa billahi aliyal azim. Ni ka da karen Shehu zai ci ko yanzu. Ni ka da karen Umarin na ƙala ko wuya ko daɗi.
Salam, na kira ban same ku ba, ina muku fatan alkhairi, sako daga Abubakar ɗan Acaɓa ta gawo ƙaramar hukumar ta kai.
Aikata ba sai an bincika za a sha labari.
Salam, fatan alkhairi, gaishe kuma zaje, ina muku fatan alkhairi, Allah ya biya iyayen gidanmu da Alhaji Uba Taɓare da Nasiru daga Jaba da Sarki Saminu Zaki Adakawa. Sako daga Maniru ADK da Abbati Ƙofar Mazugal, ɗan Habu Ƙofar Mazugal, to muna godiya.
In tambaye ka domin manzo fa, gashi na ce kaman ba zai aikin ba ba.
Salam da Abdulkadir, wani ku fatan alkhairi da jinjina da wannan shiri na gaishe kuma zaje dan sada zumunci tsakanin mafarauta, Allah ya ji kan wanda suka rasu, daga Bello Royal Musawan jihar Katsina.
Ni jagora na Umarin na ƙala akan dawa ko yanzu yanzu.
Salam, suna na Mahi Jamilu Baushe gyaran ya, ina muku fatan alkhairi, muna jin daɗin kasancewa da duk sati daga Mahi Jamilu Baushe gyaran ya mai dawan mutanen gyaran ya.
Kano ko yanzu yanzu. Ku arna na bakin dan shatima masu halin tsiya da na.
Salam, filin gaishe ku mazaje, ko me yasa ba kwa ziyartar bikin masu dawan mu na Garko, ko ba sa gayyatar ku ne? Sako daga Ɗan Lami No Wanda da ke Garko. To Ɗan Lami, ai wannan shiri na gaishe kuma je shekarun baya ai ya je ƙaramar hukumar Garko.
Zama ka saukuta Abdulkadir.
Salam, ina muku fatan alkhairi daga Aliyu Uba ɗan Nehu Kura. Da mutanen Kura tare da Habu Amara, mu ne muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa Ira baban kwari lafiya. Salam, ina muku barka da aiki, ina gaida Lado da Lawan Eskila da na Barawo Arnan Sale daga Haruna Magani Dausayin Geza.
Ina kiran ka ya za a yi ne fa.
Salam, fatan alkhairi Abba mai walda daga Sallau Kadawa bakin gate, jinjina ga mafarautan garin Malam, ku tashi lafiya. Salam Abdulkadir, ina maka fatan alkhairi, ko sai ka zaɓa kake ɗagawa ne, wato wai ɗaga waya ko sai na zaɓa, daga Ƙaura Sala da waya kafin Hausa da ke jihar Jigawa. To ai ka ce sai an zaɓa, da za ka zo ka ga yadda ake fama wajen ɗaga wayar, da za ka san ana ƙoƙari.
Muni na ce ya kwanta dama.
Sana Abdulkadir Gwangwazo, barka da dare, barka da aiki. Mai yasa ba a kiran mutanenmu na Ƙafur jihar Katsina? Ku huta lafiya daga Abubakar Safiyanu Ƙafur. To ai a shekarun baya wannan shiri ya je Katsina Manumfashi ma gidan marigayi Alhaji Isa na Zoza, mun je kuma da yi gidan Yakubu Dunari. Ina fatan ai duk mutanen Katsina ne nan ko? To wannan kuma imamu ne ɗan gidan Jangwalo na Miko Duna. Salam, barka da dare, ina muku fatan alkhairi gare ku, sunana Ibrahim Hamisu Bichi. Wannan saƙon mun karanta shi.
Ni mai amana da na sauran dinki, ni mai amana.
Salam Abdulkadir Salisu Gwangwazo, za mu gayyato ka wata rana, daga Alhaji Kabiru mai sayar da babura babbar saura faki. Sunana Kabiru Ali Ibrahim Maja daga Rimayen Rake Bici, ina gaida Fauzan ɗan gidan Malam Hadi Fage. Allah ya kyauta makwancinsa, da kuma a gaishe min da Safwan da Mu'ayyad. Salam, ina yawa wannan shiri tun daga farkon gabatarwa Mai dawan taska, don Allah ka turo mini lambar wayar. Da muna godiya Ibrahim ɗan mutanen Zaria, in ka samu wannan lambar da ka turo saƙo kamar ka samu Abdulkadir ne.
Na san wuya wuya ta san.
Sunana Kabiru Ali Ibrahim Maja daga Rimayen. Ta wannan saƙon ma dai sau biyu ina karanta shi.
Ciniki na sai gara ta faɗi ko ma ya faɗi. Ni ka da karan muzan.
To Bahago ɗan mutanen Gwarzo, kai ma mun ga saƙonka, muna godiya, Allah ibar zumunci, amin.
Dawakan rani. Ni tun ku ba ta farauta karan baushe na dawanau.
Daga nan Usaini ne fa na shagarin kiɗa ya ce dan Allah dan Annabi Abdulkadir Salisu Gwangwazo ka gaishe min da darakta Nuhu Gudaji, shi ma mai dawa ne akan aikinsa. To Usaini ne fa ka ji saƙonka, ka ce Allah ya ƙara haɗin kai na mafarauta. To muna godiya Usaini ne fa.
A ce rana kun gudu ba kun ki tsayawa wai ba.
To ga lokaci ya riga ya cin mana.
Ni ka da karan balamardi mai kawo, ni ka da karan balamardi mai kawo. Ni ka da karan marin na ƙara ɗan mun tari. Ni amanan madugu mun da gona ce ko yanzu ɗan durin wa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka ce la haula. Ni ne baban Umar Faruku, ni dan gidan Umar Faruku, ni Mustapha baban Mustapha.
Wazirin lifidi ne kai ba.
Ni mai Umar da Umaru. Ni mai Umar ya Gusau, ni mai Umarin na Kala. Ni mai Umarin mutanen kunya. Ni bakon gidan Iri Targa da sakaliyar la'asar wallahi.
To dakta, daga kirarin ka bari mu ɗaga waya ɗaya shikenan. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Kai ne na ƙarshe a cikin wannan shiri na gaishe kuma zaje a rabin sakan. Yawwa, muna godiya.
Dan Juma mai shago ko kai ne karamar hukumar Tsanyawa.
To dan Juma, ya mutanen Tsanyawa, ya su sarki Kyado?
A lafiya lau.
To masha Allah, lokacin ya riga ya cin mana, sai dai mu tara a nan gaba.
Ni renon Baba Saru uwan magani.
To muna godiya.
Litinin uwa asara. Ni ka taɓa su mugun ga wani ɗan litime jeji a Dakawa. Ni barin ruwa nake sai kallo. Ni kuna gayya kuwa nan watsina ya kwana.
To dakta, da kirarinka za mu tattara ina mu, ina fatan masu sauraro waɗanda suka shigo cikin wannan shiri na gaishe kuma zaje su gode. Wanda ba su samu turo da saƙo, ko in ce wanda suka turo da saƙo ba a samu damar karantawa, musamman mutanen Kureke suna yawan turo da saƙo a cikin wannan shiri na gaishe kuma zaje, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Duba da iya abin da ya sauwaka a cikin wannan shiri ya kammala, tare da taimakawa ɗan uwa abokin aiki kamar Sharif Lawal Adam mai unguwa, a madadin shugaban sashen shirye-shirye mai kula da shirin Malam Nuhu Gudaji, da hukumar gidan rediyon jihar Kano da ta ɗauri gabaraka mai sauraro, sunana Abdulkadir Salisu Gwangwazo nake ce Allah haɗa mu da kuma mako mai zuwa.
Na tafi sai na dawo.